Farashin mai ya ci gaba da tashi a kasuwannin duniya yayin da aka shiga kwanaki 5 da ƙaddamar da yaƙi kan Iran da ƙawancen Amurka da Isra'ila suka yi, wanda ya kawo cikas ga jigilar makamashi a Gabas ta Tsakiya. Wannan rikici ya haifar da hauhawar farashin man fetur a duniya zuwa mafi girma da aka taɓa gani cikin watanni da dama. A wannan Laraba, ɗanyen mai na Brent ya ƙaru da dala 2.67 ko kashi 3.3 zuwa dala 84.7 a kan kowace ganga, yayin da US West Texas Intermediate kuwa ya tashi da dala 2.24 ko kashi 3 zuwa dala 76.80. Farashin mai ya fara tashi ne bayan hare-haren haɗin gwiwa da sojojin Isra'ila da Amurka suka kai wa Iran, wanda ya sa ita ma Iran ɗin ta fara mayar da martani kan muradun Amurka a ƙasashen yankin Gulf masu arzikin mai. Yanki da ke ɗauke da kusan kashi 1 bisa 3 na man da ake samarwa a duniya. An ruwaito cewa Iraki, wacce ita ce ƙasa ta biyu mafi girma a fannin samar da ɗanyen mai a OPEC, ta rage fitar da man fetur da kusan ganga miliyan 1.5 a kowace rana. Kusan rabin yawan man da take samarwa kenan saboda ƙarancin rumbun ajiyar mai sakamakon toshe hanyoyin fitar da man fetur. Jami'ai na gargaɗi ma cewa za a iya rage aikin da ganga kusan miliyan 3 a kowace rana cikin kwanaki masu zuwa, muddin hanyoyin fitar da mai ɗin suka ci gaba da kasancewa a ƙillace. Tashin hankali ya ƙara tsananta a mashigin ruwa na Hormuz, wanda ke zama muhimmin hanyar da kusan kashi 1 bisa 5 na man fetur da iskar gas na duniya ke ratsawa. Iran dai ta yi barazanar kai hari kan jiragen ruwa a yankin, abin da ya dakatar da zirga-zirga da ake yi ta mashigin ruwan. Ko da yake shugaban Amurka Donald Trump ya ce rundunar sojin ruwan ƙasar na iya fara rakiyar jiragen ruwa ta mashigin ruwa na Hormuz idan buƙatar haka ta taso. Masu sharhi dai sun yi maraba da sanarwar Trump, amma dai sun yi gargaɗi cewa ba abin da za a aiwatar nan take ba ne, don haka ba zai iya kawo sauƙi a kasuwanni nan take ba. A halin yanzu dai ƙasashe da kamfanoni na fafutukar neman wasu hanyoyi na daban, musamman India da Indonesia da suka fara neman wasu hanyoyin samar da makamashi, yayin da China ta rufe wasu matatun manta, inda suka fara gyare-gyare domin amfani da wannan damar na ƙarancin man fetur don gyara matatunta.